Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Masha Allah, amma ba'ad. To, ji dai kowa gani kuma kowa ji interview ta shugaban ƙasa namu, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Allah ba shi lafiya da tsawon rai, Allah kare shi da shirin makiya da shirin mahasada, kuma Allah ba shi ƙoƙarin riƙon wanka ƙasa da ya sa gaba, kuma ayyukan da yake da na alheri a wagga ƙasa tamu, Allah ba shi izinin yi. Sai dai yanzu shekara 3 kenan da mulkin gani CNSP suke bisa kujerar iko. Kullum in shugaban ƙasa ya fito ya magana, akwai abu guda wanda ne yake bani mamaki ga sauran mutane. Eh, an shi wannan ra'ayi ne, baka iya samun mutum son wani fiye ya halitta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda dan shi aka yi duniyar ga, albarkacin shi ne muke ci, sai da ya zo ya bar duniyar ga, wurin su basu so shi ba, wurin su basu yarda da shi ba. Wannan dan adam ne ke haka. Amma bisa wanga al'amari na ƙasa wanda tun an yi magana sai ku ce shugaban ƙasa baya da komai a baki sai dai ya ce Faransa, Faransa, Faransa. Shin wai in tambaye ku, wace ce babban makiyanmu a yanzu wadda ba ta son ta ci gaban ƙasarmu kamar in ba ƙasar Faransa ba? Wace ce wadda in ta yarda muka ci gaba, ita ko za ta shiga cikin matsala in ba ƙasar Faransa ba? Wace ce ta yi fiye da shekara 60 tana cin arzikin mu banza, tana kwasa banza, tana danne mu, tana kaskantar da mu in ba ƙasar Faransa ba? To yanzu Allah ya kawo wanga gwamnati na CNSP, Allah ya kawo wanga shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, iya so ya ceto ƙasar mu, amma wurin sai su fito suna magana san rai. Yanzu nan kuma ƙasa adalci, a ce wai gwamnatin gaba ta yi komi, ku iya abu guda ni wanda kamar shine nake gani ma nan ne ma aka yi babban ceto ma. Kaga iya wanga ruwa da muke sha da yanzu aka maido su, wai mutane sun mance ko menene? Mu da hatta ruwa da muke sha ba hannunmu yake ba, ruwa wanga da muke sha ba hannunmu yake ba, kuma kowa gani abin da ya faru, kowa gani mai shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce, in mutane wanda suka saurari interview nashi, ya ce wani suka tardo su nasaru fa irin wannan na ƙasashen waje, suka ce a akwai wani magani da ake sa iya rage ma 'yan ta'adda kuzari, kuma iya sa kallo su tunani ya rage, kuma kamar ba su da amfani. To kai alal misali ganin ku wanga magani tana wa mutanen gaba su sa mana shi cikin ruwa ba. Ni ba sai na shiga wani dogon maganganu ba, kowa dai ya ji interview shugaban kasa ya yi da Hausa, ya yi da Zabarmanci, ya yi da yaren Turanci, kowa ya ji, ba sai an yi maimaici ba. Ni abu guda zani cewa mutane mu so gaskiya. Yanzu wai ba firar san rai ce ake, firar ƙasa ce ake. Kamar wanga hali yanzu da ƙasar mu take ciki, addu'a take buƙata, kuma mu tsaya mu kama kanmu, mu sa mu zama ɗaya, tunda wagga ƙasa in ta tashi kamar tashin kowa ne. Dole a ce na kai banza banza kaba na raba ma aka ce balle iska ya taso. A dama da suke samun abin da suke so suna kama mana hari da sauransu, balle yanzu da ba su samun komi ce nan dole su kamar dole su tunzura mu. Da kaga shugaban kasa yake fitowa iya gai haka nan ne. Mu shekara nawa ina muka san kwanciyar hankali? Kullum kuɗin mu cikin makamai suke ta budget militaire. Ku diba ku gani, ku jiragen nan jirgi guda, inda a ce kuɗin nan ba cikin makamai ake sa su, aka zo aka sa cikin noma, ka san garake nawa za ka yi, hectare nawa za a yi na a ce maka kawai. To amma ina an kama da tashin hankali, dole a sai makamai, dole a yi mene. To kun ga kamar tashin hankalin ga tun shine ke hana ƙasa ci gaba, duk da ma sojan ga suna iyakacin ƙoƙarin su, amma mutanen mu wurin su kan magana abis iya ba. Ni ina kira ga jin matasa mu sa mu lura da wanga abin da ke faruwa, wagga histoire ce ake nan ga rubuta ta kasan mu. Tun wurin su abubuwa na baya duka yanzu sun watse, wurin su accord, wurin su me ake cewa biyayya ta irin wancan wani goyo da suka mana na da, yanzu shikenan an watse. To su ne su yanzu ba su son abin da ya shiga cikin kanmu da mu gane eh lalle yanzu wagga hanya da aka kama hanya ce wadda kamar za mu cin gashin kanmu. Kullum fa in shugaban kasa yake interview, dan ya tuna mutane wanga abin ne, da ya tuna mutane kama wannan inci da ake cewa na nema. Muna je ƙasashe da yawa sun samu inci fa ba a baka shi cikin takarda a rubuta a ce kama ka samu incin ka kenan, ba a sake ka ba. Kun ga ya ɗauki misali ga Alger. Alger an zo amma ba a bata independence, kora ta sa. To kamar mu yanzu wanga abin da muke ciki ba abu ne wanda za a shekara ɗaya, biyu, uku, fudu mutanen gaba su sake mu sai inda ƙarfin su ya ƙare. Kun mu kuma muke da babban makami, ita ce addu'a, ita ce kamar mu kama kanmu kan mu yarda. Amma sai kaga mutane suna wurin su maganganu wanda bai kamata ba. Mu duk kullum addu'an mu guda ce, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasa ta mu ta Niger. Wurin ga maikwanta namu, Allah kama musu, Allah kare su da sayar makiya da shirin mahasada, Allah sa su kwatanta gaskiya. Ka gaskiya to Allah sa dai mu cika da imani, Allah sa mu gane.
Allah sa wurin ga maganganu da ake yi duka mutane su gani, kuma insha Allah mutane su jira alherin da za su sauko a cikin ƙasa ta mu ta Nijar, ba ƙarami ba ne ba. Aka ce bayan wahala sai daɗi, shine insha Allah mun shiga cikin wannan phase ba da lokaci da yawa ba. Ko mutane dai a ci gaba da addu'a, addu'an nan da muke tun tashin farin, tun le 26 da ma'aikatan suka kama ƙasa, addu'an nan da ake ta yi a ci gaba da yin ta, mutane za su gani. Yanzu ma ai alhamdulillah, inda ka ga ba ka roƙo ce maka, ka iya cewa ka gode ma Allah. Assalamu alaikum. Gaisuwa da fatan alheri ta kai ma ministre de commerce et de l'industrie. Jinjina ta musamman, jinjina ta musamman zuwa ga ministre de commerce, minista mai kula da harkokin kasuwanci, Abdullahi Saidu. Tun da aka naɗa shi a wanga matsayi da shugaban ƙasa ya bashi na kula da wannan responsibility kin harkar ministre de commerce kin, an ga aikan da yake yi suna da yawa. A baya ka ya samu wanga matsayi, mutane kasamance dan gwagwarmaya ne, dan société civile ne. Aka zo aka hauda shi bisa wanga poste na ministre de commerce. To tunda aka hauda shi, kamar an nuro mutum ne, kamar mutumin terrain ne. Iya wanga abin nan siminti, yadda na gana bidiyon ga mutane suka fito ce na ashe abu ne wanda yake damuwan mutane, harkar simintin gafa. Al'umma fa abin na damun su kamar tun da nan ashe mutane suna jira irin wanga abu, sun jima suna cikin wanga matsala ta siminti. Gaisuwa da fatan alheri, Allah ƙara tufa asiri, Allah ƙara ɗaukaka. Monsieur le ministre, Allah kare ka da shirin makiya da shirin mahasada. A ci gaba da yin irin wanga aiki da ake yi. Kun san mutumin terrain ne. Yau ka gan shi ya je wanga kamfani, yau ka gan shi ya je wajaje haka. Kai bugo da ƙari, cikin azumi hatta masu kayan miya, monsieur le ministre bai bar su ba, sai da ya je masu kayan miya, su poivron, su menene, sai da ya je ya gani ka a ƙara kuɗi ga abu ya zo nan. Ka gan haka ne, ba ko ka ka zamna cikin biro kana shan sanyi, ka fito ka ga me yake faruwa. Kar ka zamna cikin biro a kama rapport ka karanta takarda ba ta yi. Fita za kai ka ga yadda al'umma suke ciki. Wanga abin da ministre de commerce ya yi, fi sabilillah, mutane suna alfahari da shi. Jama'a, mai fatan alheri. Jama'a, mu kasan mu addu'a, ayi salatin annabi cikin commentaire. Allah kama mana. Ma'aikatan mu sai muna gama da addu'a fa. Tunda kaga irin wanga matsayi da yake ciki, babban poste ne mai matsi. Ministre de commerce akwai matsi wajen shi, tunda harka ce za ka yi da 'yan kasuwa da sauransu. In ba ka danna zuciyarka ba, in ba ka kwatanta gaskiya ba, sai a sha a yi ta maye maye envelope. Allah kiyaye, in ya so kamance da talaka. Abubuwa ne suna iya faruwa, kuɗi sake mutum suke. Kenan in kun ga mayya suna irin wannan ƙoƙari, a jinjina musu. Wallahi yayi ƙoƙari. Har ka ga ta siminti, kai kaga commentaire, kaga messajoji. Ashe abu ne wanda ciwo ne, mutane suna damuwa da shi. Ana son abu, ashe gashi na ana ta warshe gale wale. In ba dan da yayi minister ya sa aka yi kididdike, aka tsaya aka yi abin ga, kuma ya buga sandan nan tashi ta ikon nan da aka bashi na mukamin nan na ministre de commerce. Mun fata alheri ko za mu shi misali minister Abdullahi Saidu, muna ma fata alheri, a ci gaba da aiki, haka ake so. Al'umma suna alfahari da waran ga aika da kake da waran ga decision da kake ɗauka.